Batun wa'adi ɗaya na shekaru 6 da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya gabatar ya haifar da cece-kuce mai zafi a tsakanin 'yan Najeriya. Atiku, wanda ya kasance ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata, ya yi kira da a mayar da shugabancin ƙasar nan wa'adi guda amma na tsawon shekaru 6. Ya ba da shawarar a gyara sashe na 135(2) cikin baka, wanda ya ce bisa tanadin sashe na 1 cikin baka, shugaban ƙasa zai bar ofishinsa a ƙarshen wa'adin shekaru 6 da ya fara daga ranar rantsar da shi.
Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV.
Dangane da kiran da Majalisar Dokoki ta ƙasa ta yi na neman a ba su bayanai a yunƙurinta na sake duba kundin tsarin mulki na shekarar 1999, kamar yadda Atiku ya ba da shawara, ya ce kamata ya yi shugabancin ƙasa ya zama yana zagaya shiyoyin ƙasa guda shida na tarayyar Najeriya. Shawarar Atiku an miƙa ta ga mataimakin shugaban Majalisar Dattawa kuma shugaban kwamitin duba kundin tsarin mulki, Sanata Barau Jibrin Maliya. Wannan dai na zuwa ne yayin da masanin kimiyyar siyasa Farfesa Kamilu Sani Fagge daga Jami'ar Bayero ya ce tsarin karɓa-karɓa babban koma baya ne a Najeriya. A cewarsa, hakan buƙata ce kawai irin ta siyasa, ba wai ci gaban 'yan Najeriya ko kuma ci gaban dimokuraɗiyya ba. A cewar masanin kimiyyar siyasar Farfesa Kamilu Sani Fagge, mayar da wa'adin shugaban ƙasa ya zama guda ɗaya na shekara 6 zai iya haifar da halin ko-in-kula ga talakawan Najeriya.